Labari ne mai cike da wa'azi. A wani sarki ne yake da wani ɗa mai hikima, yana ma ɗan auren ba a jima ɗan sai ya saki matar. Sai dai masa aure guda uku, duka ba a jima sai ya saki matan da ake aurar masa. Sai sarkin ya yi hushi akan wannan ɗan nasa, ya kore sa don saboda yana sakin mata. Shi wannan yaron da aka kore sa daga gidan sai ya shiga daji. Yana a cikin tahiya sai ya so a wani ƙauye, ya isko wani mutum wanda yake aikinsa shi kuma shine kiwo. A cikin dabbobinsa yana kiwo. Sai ya nemi da yana so ya zan yi mishi aiki. Ya ce to ba matsala. Suna aiki da wannan makiyayin. Wannan makiyayin sai yaron ya birge sa, ya lura da jarumtarsa da kuma ƙwarewarsa a wajen aiki da hankalinsa. Sai ce to gaskiya wannan yaron za mu riƙe sa. Sai shawara ya ce to zan ma aura mishi ɗiyata don ya zauna tare da mu a illa masha Allah. Ya zo ya gaya ma ‘yarsa, ya ce ina so in aura miki wannan yaron da yake muna aiki. Sai ita kuma yarinyar ta ce ban yarda ba ka aura mini shi sai in kayi balaguro da shi, don ta hanyar balaguro za ka gane wane ne shi. An gane ko? Wannan dama ita haka gaskiya take. Ce haka yi balaguro da shi. Sai ce to ba matsala. Sai ce ma yaron ya shirya, za su yi ɗan balaguro nan su komo. Ya ce to ba matsala. Suka shirya, suna cikin tahiya. Suna cikin tahiya sai suka biya a makabarta, suka biya ga wata makabarta. Sai ya ce fikil amwatu wa fikil ahya'u. Sai ce makabarta a cikinki ne masu rai suke, kuma a cikinki ne matattu suke. Sai mutumin ya mamaki ce to a wannan yaron ko anya yana cikakken hankali. Aka je gaba sai suka biya a wata gona tana cike da shirkoki, an gane ko, da itace. Sai ya ce wannan gonar ni dai ban sani ba, tsanwa ce ko kun busassa ce, ɗanya ce ko busassa ce. Ce a Allah sarki, ashe ɗiyata ta yi gaskiya da ce in yi balaguro da shi don in gane da cewa baya da hankali. Aka je gaba, suka je a wani ƙauye suka nemi abin sha, sai aka kawo musu nono. Ana kawo nono, su aka aza nonon ga hannun yaron, sai ya kama ya fara sha. Da ya sha sannan sai ya ba wannan lattizon da suke tare, ya ce bismillah ka sha. Ya sha, a cikin rayuwar shi ya ce ashe baya da ladabi. Suka je gaba a wani ƙauye suka nemi a ba su ruwa. Ana kawo musu ruwa, aka miƙa ga hannun yaron, sai bai sha ba, ya fara ba lattizon ya sha, sannan shi kuma sai ya sha. Ya ce ka gani ko, nono bai fara bani na sha ba, sai da ya sha ya ƙoshi sannan ya bani. Amma ruwa kuma da yake su kayan banza ne ko, sai da na sha sannan ni ya fara ba, sannan na sha na bashi. Ce lalle ɗiyata ta yi gaskiya. Suka je aka komo daga balaguro, ana zuwa sai ce mata ai ɗiyata kina da gaskiya, na fasa auren mishi da ke. Ce lahiya? Ce bari in baki labari. Ce na farko sai ya gaya mata makabarta da suka biya da abin da ya ce. Sai ta ce a ai yana da gaskiya, ya ce a cikin ta ke da matattu, a cikin ta ke da rayayyu. Ya ce faman taraka zurriyatan fa huwa hayyun wa man lam yatrukuha fa huwa mayyitun. Ai duk wanda ya mutu ya bar zuriya to kamar rayayye ne, domin zuriya nan tasa kamar shi ne ke yawo, wani ɓangaren jikinsa ne ke yawo. An gane ko? Kenan bai mutu ba, a raye yake cikin kabarin. Shi kuma wanda ya mutu kasurgumin tuzuru gwabro, an gane ko, bai bar ko mai masa inya ba, to shi kuma wannan menene? Matacce ne, ya mutu shikenan. Bayan wannan kuma baka san da cewa ba a me yake da suna aljahiluna mauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Ce baka san da cewa ba su jahilai matattu ne ko tun busu ma mutum ba, tun busu mutu ba matattu ne, to ina ga ma an kai su a cikin kabarin. Su kuma masu ilimi rayayyu ne ko da sun mutu. An gane ko? Yace shi yasa ya faɗi wannan maganar, akwai rayayyu makabarta, akwai me, akwai matattu. Yace kun biya a wajen gona kace ko? Yace abin da yasa ya ce haka nan, ya ce gona in har ya kasance da bashi aka yi nomanta to busassa ce. An gane ko? Idan ya kasance kuma da haƙƙi ne na mutum Da jibinsa yayi noman, to ɗanya ce, ma'ana amfanin nata mai mine ne, mai yawa ne. An gane ko? Ya ce kun je gaba sai aka kawo ruwa ko nono, an gane ko? Sai ya fara sha sannan ya baka. Ya ce baka san da cewa ba shi nono na saman ruwa ne, na ƙasan shine dago-dago mai amfani sosai, mai kabri. Ya ce abin da ya sa ya fara sha dan ya shanye mai ruwan ne, kai sai ya baka mai kabrin ka sha ka ji daɗi. Sai ce a Allah sarki, na ɗauki alhakinsa. Ya ce to ruwa fa? Ya ce a baba ka manta ruwa na rijiya in aka kawo su, musamman in sun ɗan jima ashe dauɗa ƙasa take yi, na ƙwaran su suke yin sama. To ya baka ne ka sha na ƙwaran a sama, sannan shi kuma sai ya sha, in ma mai cuta ce shi ya cutu, kada kai ka cutu. Ya ce Allah sarki, ashe yana so na. An gane ko? Sai ce a to shikenan zan baki shi. Ta ce amma dalla, ta ce ai wannan shine irin mijin da nake so. Aka kawo mishi ita, ya ɗaura musu aure. An kawo yarinyar, sai ya aza hannunsa akan kanta, akan ta, sai ya ce mata wannan kan nawa ne ne? Sai yarinyar ta ce kan da nawa ne amma yanzu naka ne. Sai ya ce Allahu akbar, ke ce na hito nema. Ce duk matan da na samu a can na sake su ne don saboda rishin hikimar su da iya mu'amala ta zama da abin da ya kamata haka, da rishin iya magana da sauransu, amma ke na samu wadda nake so. Ta ce tashi, ni sarki ne ɗan sarki, don haka ki tashi za mu bar daji mu koma a gidan sarauta. An gane da kyau ko? Wannan yaron ya koma da ɗiyarsa, ma'aifinsa ya maraba da shi, musamman ya gan shi da abin da yake so shine ya zamana da mata ta aure. Babban abin lura a cikin wannan kisar shine na farko me akwai abubuwa da yawa amma lokaci ya tafi. Daga cikin abin da zai karantar da mu shine kyautata zato ga mummunai. Ku ji farkon duk abubuwan da ya munanta mishi zato. Shi yasa malamai suka ce zannu bil mu'minina khairan, ku kyautata ma mummunai zato na alkhairi. Da mutum zai wani abu wanda sabanin hankali abu ne, ka kyautata mishi zato. Ku mafi yawanci shi zato ya ta'allaka da rayuwar mutum ne. An gane da kyau ko? Idan kana mummuna zaka riƙa mummunan zato, idan kana kyaukyawa zaka riƙa kyaukyawan zato. Malamai me yake da suna, wani malami yake cewa a cikin waƙensa, idza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununahu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumin. Idan aikin mutum ya munanta, to tsammanin yake kowa wannan aikin yake yi. In ɗan danhwara ne, tsammani yake kowa ɗan danhwara ne. An gane ko? Wannan shine kenan. Bayan wannan kuma yana nuna min da cewa ashe ilimi in kai yi sa kai rayayye ne, rishin sa kuma mutuwa ne. An gane da kyau ko? Ko da ko a ce baka yi mutuwa ta haƙiƙani ba. Wannan kuma har yanzu yana nuna muna iya magana yana da tasiri sosai a rayuwar mutum, ga mace da kuma namiji. Rishin iya magana shine babban aibi. Yasa malamai suke cewa ba a sanin girman mutum da darajarsa sai in yayi magana. Zaka ga ɗan siyasa wannan ana son sa, wannan ba a son sa. Wannan dalilin rashin iya maganarsa, wannan dalilin mi iya maganarsa. Allah kai muna mai kyau, inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.